A rayuwana na tashi iyayena sun sani a makarantar addini ne. Na iya karatun addini amma dai ban iya karatun zamani ba, ma'ana karatun boko. Gashi kuma yanzu na girma, na buɗe shago, na yi aure, amma yanzu ina buƙatan in iya Turanci saboda in dinga ji da customer ɗina wanda basa jin Turanci. A'a, ni bana ma gari bane, bana ƙasan Hausawa, ina can gurin Inyamurai ko kuma gurin Yarbawa wanda basa jin Hausa, ni kuma bana jin yarensu. Ni bana jin Turanci, su kuma ba za su iya min magana da Hausa ba. To yaya zan yi? Wani fa ba wai ma bai iya Turancin ne gaba ɗaya ba, wani ya iya ɗan Turancin, zai ɗan iya karanta abu, amma bai ma san me abin take nufi ba, balantana ma ya san yaya ne ma zai fara ba da amsa. Wani ya san me abin take nufi, ya iya karantawa, amma bakin shi ne kwata-kwata ba ta iya buɗewa ta yi magana, ko kuma idan aka mata magana ta iya amsawa. Duka wa'innan matsaloli ne wanda dukansu matsaloli ne babba wanda ya kamata a ce mutum ya zauna ya magance. To ta yaya mutum zai magance bayan kuma yana shago? Idan ya ce zai bar shagon shi nan, gida dai zauna ba abinci, ya za ka yi? Wannan shawara da zan iya baka shine za ka iya samun makaranta ko da online ne irin namu, sai ka register. Ka tabbatar in da ka yi rajista a makaranta na online, ka san cewa makarantar da gaske ne tana existing, ma'ana tana yi, ko kuma irin 'yan bogin nan ne wanda suke ƙarya da suna suna karantar da mutane kuma ba sa karantarwa. Ka tabbatar tukuna wannan makarantar na gaskiya ne, sai ka shiga. Idan ka shiga, ka ba da himma, ka sa akan cewa za ka yi, kuma insha Allahu za ka yi ɗin. Mu zauren Mu Koyi Turanci muna karantar da karatu na Hausa, yadda ake karatu na Hausa tun daga abacada, yadda ake haɗa baƙi na karatun Hausa, karatu da kuma rubutu tun daga matakin farko. Akwai ajin koyon karatun Turanci tun daga ABCD zuwa letters and sound, zuwa yadda ake haɗa baƙi da kowane harafi a furta shi daidai da kuma sunansa da yadda ake yin karatu dai da Turanci. Akwai ajin koyon kalmomin Turanci wanda wannan kalma za a fassara maka su zuwa Hausa, sa'annan kuma a nuna maka yadda za ka sanya su a cikin jumla. Akwai ajin koyon surutu, ma'ana conversation kenan, magana da Turanci. Akwai azuzuwa daban-daban daban, mataki mataki mataki. Idan mutum ya zo ya yi bayani, to za a sanya shi a matakin da ya dace ne. Zauren Mu Koyi Turanci, idan ka taɓa wannan link ɗin da yake ƙasan bidiyon nan, zai kai ka direct zuwa WhatsApp namu. Idan baka gani ba, za ka iya ɗaukar number da yake kan wannan profile namu, sai ka mana magana, za mu fara karatun Turanci da kai. Karatunmu ba kyauta ba ne, ana biyan kuɗi in da ka yi karatu da mu ta WhatsApp. Amma idan duk wani bidiyon da ka gani a Facebook, TikTok ne, wannan kyauta ne, ba a biya. Sai dai idan mutum ya ɗauki number mu ya mana magana ta WhatsApp, ana biyan kuɗi. Ina muku fatan alkhairi, sai mun gan ku. Ɗan uwa Aliyu Lilwano, sai mun sake haɗuwa karatu na gaba. Na bar mu lafiya.